A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan me coding da kuma bambancin coding da programming. Ka danna mana subscribe kuma like na bidiyon nan, kai sai mu shiga cikin bidiyon namu. Coding wani lokaci tana nufin programming. Shirye-shiryen kwamfuta shine yadda muke sadarwa tare da kwamfutoci ta hanyar rubuta code. Tana gaya wa kwamfuta ayyukan da za ta yi. Code rubutu ne kamar ƙirƙirar saiti na umarni. Ta hanyar koyon rubutun code za ka iya gaya wa kwamfutoci abubuwan da za su yi. A taƙaice, coding na nufin rubutu ko rubuta umarni wa kwamfuta kamar yadda muka sani a programming. Kalmomin biyu suna nufin abu ɗaya a lokuta da dama. Bambancin programming da coding. A lokuta da dama programmers ba sa yarda cewa coding da programming abu ɗaya ne, musamman idan technology da ake rubuta code ɗin da su suka bambanta. An fi alaƙanta masu ƙirƙirar website da yin coding saboda suna rubuta wasu code wanda suke ba programming languages ba a faɗan wa'yansu, irin su HTML, irin su CSS da sauransu. A lokuta da dama an fi ganin high level programming languages a matsayin su ake programming da su, ba coding ake yi ba. Programming languages irin su Java, irin su C++, irin su PHP da sauransu.